Mata waɗanda suke fama da cuta wanda ake cewa tana da shafan aljani, in ka ɗauki yanayin yadda ake jinyar da yadda take jinyan kanta, sai ga ta wayi gari mijinta na da aƙida, tana da aƙida, amma a shekara sai ta bi su magani kashi 10 ko 15, kuma a ce bata warke ba. To me jawo haka? Ɗayan biyu: ko jinyar da ake mata bai dace da cutar ba, ko kuma ana ɗora ta akan jinyan tana kauce ma abin da aka ɗora ta akai, ko kuma da ita da mai jinyan gaba ɗaya sun ci karo da abin da ya zo a koyarwar Annabi Muhammad. Isa ma cikin littafin babban malami Sheikh Mustapha Mutawalla ya ce duk lokacin da za a yi jinya ma al'umma aka kasa tantance bambance cututtuka guda huɗu, ya ce wallahi da marar lafiya da likitan ƙarshe sai sun zo kowa yana gudun kowa. Domin dole a samu bambanci tsakanin cuta ta masul jin, shafan aljini, da kuma bambanci da cutar kambun baka. A samu bambanci tsakanin cutar kambun baka da kuma cuta ta hasada. A samu bambanci tsakanin cutar hasada da kuma cuta ta sihiri. A samu bambanci tsakanin cutar sihiri da kuma cutar da ba aljini ba, ba sihiri ba. In ka ɗauki cutar kambun baka, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce kambun baka gaskiya ne. Cuta ce wadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa sun ba da jawabi cewa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah yana wanka, sai wani sahabi ya ga bayansa ya burge shi, yana faɗan kalma a kar bayansa ya faɗi yana ciwo. Aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce waye? Aka ce wane ne. Ya ce a kira shi. Ya umarce shi ya je alwala, aka ɗebo ruwan aka wanke shi a take a lokacin Allah ya warkar da shi. Manzon Allah ya ce kai tanku, me yasa kuke cutar da ƴan uwanku da bakunan ku? Yasa manzon Allah ya ce duk abin da ka gani a kanka, dukiyarka, matarka, ɗanka, abokinka, wani naka, Annabi ya ce ka yi addu'a ta albarka, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Rashin fahimtar wannan addu'an, uba na cutar da ɗa, miji na cutar da mata, yaron shago na cutar da shago, al'umman gari suna cutar da 'ya'yansu. Me zai tabbatar maka haka? Dr. Abdulna'im ya kawo ɗan labarin wani bawan Allah mutumin kirki. Bayan ya kawo wannan hadisi na Annabi Muhammad, sai kawo wani bayani akan wani bawan Allah. Mutum ne mai wadata da Allah ya bashi arziki na 'ya'ya, amma cikin 'ya'yan sai aka bashi ɗaya wanda aka jarabe shi da sansa. To zan duk lokacin da kake da 'ya'ya kana da wadata, wanda ya fi tausayin ka, ya fi jin maganan ka, hankalinka ya fi kai kansa. A take a lokacin sai yawan maganan uban akan ɗan. Duk lokacin da aka zauna sai ya yi maganansa. Duk lokacin da aka zauna, ashe uban yana da kambun baka bai sani ba. Kawai yaro sai kama ciwo. Aka yi ta magani ba a gane ba, aka kai ƙarshe aka je wajen wani likita, likitan kuma malamin sa ya turo a wajensa, yana ganin jinyan sa ya ce wannan yaro cutar kan nan akwai alaman baki ne a jikinka. Yaro yayi karatu ya ce to in akwai baki, bakin ubana ne. Ubana bai taba kallo na ya ce masha Allahu ba, bai taba cewa Allah ya albarka ba. Aka kira uban, aka ce kana da jawabi akan abin da ɗanka ya ce? Ya ce shi bai san ma ko ni kambun baka ba, amma dai ya san a wuni bai san adadin yabon da yake wa ɗansa ba. Yana alwala aka ba ma ɗan yayi wanka, a take a lokacin Allah ya warkar da shi. To ina ga mutumin da yake da ɗa zai zo cikin majalisa yana cewa duk cikin anguwan makarantar ƴaƴansa ba wanda ya kai ɗansa ci na ɗaya. Ina ga wanda zai zo cikin abokansa yana cewa ɗansa islamiyya ya yi kaza a hadda. Ina ga mutumin da zai dinga zuwa yana cewa ai matarsa tana masa kaza, ai kaza, ai yau a ɗakin wance yake. Ko da ke ku yan Abuja yawanci matan ku ɗaɗɗaya ne, kuma la? Yawanci nan mata ɗaɗɗaya ne. Ko akwai mai biyu a nan?
Shi ma malam ɗaya.
Ha? Yawanci
Ai نكتفي بمن جاء من هناك.
To alhamdulillah. Aka ji ana cewa ai yana ɗakin gabas, ɗakin yamma. Malamai suka ce khafa kuskure ne. A lokacin da kake bayanin ɗanka a cikin jama'a, in kana da kambun baka baka sani ba, cikin taron jama'an kuma akwai mai cutar hasada. Allah ya ce wa min sharrin hasidin. Wannan cutar hasada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da jawabi ya ce tana cin aikin mutum kamar yadda wuta yake cin karmami. Malamai suka ce cutar hasada in ta samu jikin ɗan adam, fitinarta da bala'inta ya fi talauci da rashin aiki. Don malamai da yawa suka ce ai ba fitina kamar mutuwa, aka ce talauci ya fita. To ita kambun baka cuta ce da za ta gama da kai a tsaye. To lokacin da kake jawabi akan bayanin ɗanka, Sai a samu lokaci ɗaya bakinka kana da kambun baka ya harbi ɗan, abokinka yana da cutar hasada ya harbi ɗan, sai waye gari tun daga lokacin da ya fara cin na ɗaya yana baya, yana baya, yana baya. Sai malamai su fara kawo jawabi, yaron nan kan wasa yake yi a gida ne, karatunsa na baya. Uban zai matsa wa mahaifiyar, mahaifiyar za ta matsa ma yaron. Ba san uban da abokan uban suka jefa masa bala'in kambun baka da hasada ba. Shine idan abu ya ci gaba da tafiya tun daga firamare zaka ga abu na baya, har sakandare na baya. In aka samu jaraba mafi girma kuma cutar sai ta jefa shi ga shaye-shaye ko wani abu na lalacewa. Subhanallah. To duk waɗannan ya kamata hankalin iyaye da malamai ya koma kai, mecece cutar kambun baka, mecece cutar hasada, a dinga bayyana wa mutane. Wato cutar kambun baka da hasada kai da kanka zaka magance, ba sai ka je wajen mai magani ba. Manzo Allah ya koya mana addu'a yana yi ma 'ya'yansa ko jikokinsa, u'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan duk rigakafi ne ake so kai ma iyalanka. Yasa aka ce duk lokacin da ka tunkari dukiyarka ko ka shiga gida ka ga matarka ta yi ado, adon ya burge ta, ya burge ka, abinda zaka fara faɗa ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, Allahumma barik alai. Amma saɓanin al'umma, wani mota zai saya mata, wani sata a gaban mota zai ta fito. To idan kambun baka da ido ya hau, ko auren ya ƙare ko a kasa zaman lafiya.